Take. Amma abin da ya kamata in ƙara da shi shine birnin Sokoto mutane na nan ana ɗauka. Birnin Sokoto mutane na nan ana ɗauka. Ya kamata tsakani da Allah mu ji tsoron Allah. Da wannan satin da ya wuce zuwa wannan satin, tsakanin Illela, Raba, kun ji ta'addancin da an ka zo an kai musu. Yanzu ku dibi misali, kun ji abin da ya faru Rara. An ka zo an haka shi mutane kashi na haka ɗai ba su ba su ma san me sun kai ba. Don tsakaninku da Allah, wanda ka neman kuɗi yana kashe wanda an ka isko? Sai a kama ka a ce ka ba da kuɗi. An ka zo an hakashe su, an hakoma dawowa ƴan tsakuwa, nan ma an ka zo an hakashe mutane, an hakomo tsamiya, an ka zo an hakwashe musu dukiya. Haka in ka zo Illela, ga abubuwa nan babu daɗin ji. Tsakani da Allah ya kamata mutanen mu su yi hankali, amma kun san duk waɗanga abubuwan da ka faruwa. Ku zo ƙauyen Gaidau ku ga abin da an kai cikin kusan Illela, cikin Illela ku ga abin da an kai, ku zo an Barura ku ga abin da an kai. Nan ƙauyen Bodinga akwai wata mata haka ɗaya ba ta san ji ba, ba ta san gani ba, kawai wani shege ya aza mata bindiga ya halbe ta. Ana nan ana tabi ana kashe. Ku bar magana Isa da Sabon Birni. Su Isa da Sabon Birni sun zama kaman makabarta. Kun san makabarta? Sun zama kaman makabarta. An duk bala'in da aka yanzu Isa da Sabon Birni wannan satin da ya shuɗe, kusa abin da Turji yayi, zagaye yayi. Ina masu cewa Turji ya tsere ya kai ina ya Turji zagaye yayi, komandodi na ya kai ma ziyara. Akwai wanda bai san wannan ba? Akwai wani daga cikin ɗalibai na wanda sai da ma ya tsaya yayi musu bayani, yayi hira da su. Har yaka cewa ba ku san ne ba ko yasa wasu lisahi cikin birnin Sokoto. Kuna fahimta? Yau an kai Turji doka te ta kai yadda kun ka san gwamnati na doka, haka Turji ka doka. Akwai wasu yankuna waɗanda ya samu barayi doka da bakin wuri kaza zuwa kaza ka a kama mutum nan, in za a yi sai dai a yi wuri kaza. Yanzu da Sokoto ake zuwa, a zo Katsina, a zo Kaduna, a zo a yi operation a dawo cikin birnin Sokoto. Duk wanga bala'i, mai girma gwamna na can wurin yawace yawacen campaign. Don Allah mai hankali, ko dabbobi na ake kashewa, don Allah mai hankali na barin ɗiyanai jagoran suna barin su ana kashe su yana wurin yawace yawace? Don shi muka cewa muna roƙon Allah, duk wanda bai damu da rayukan mutane ba, Allah ka hana mai kujera ko ta kamsila. Wallahi sai ka ga ba abin da zai muna maganin wannan matsala sai mun tashi tsaye. Na faɗa muku, duk wanda yayi noma abin ƙwarai, wallahi sai AK 47. Gwamnatin tarayya yanzu ƙarya ɗaya ta akai, ba da gaske taka yaƙi da 'yan ta'adda ba. Kusan dalili na, duk wanda adda matsayi ko an kama shi kwana 2 ya dawo. Duk wanda kun ka ji an riƙe talakana wanda ba kowa ba, in ɗan ta'adda na a riƙe shi, in ma hulɗa yake da ɗan ta'adda a riƙe shi. Amma duk wanda adda wani abu ga hannu ko an kama shi kwana 2 ya dawo. Duk wanda kun ka ji an kama wanda awwa ne, kun san wayar da an kai an kama shi? Wayar ƴan ta'adda an ka bi, an ka ji wayar da yayi da su, a kama shi kwana 2 kwana 3, jibi sai ya dawo. Amma saboda sun ɗauki Allah kamar abokin wargin su, kun san abin da suka yi? Tsakaninku da Allah, yadda kun ka san ɗan ta'adda yana iya rantsuwa ta ƙarya ko bai iya yi? To haka duk mai alaka da ɗan ta'adda wallahi shi na iya rantsuwa ƙarya. Yana yi ko bai yi? Sunnar manzon Allah, don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi dan Abbasin, manzon Allah ce da za a ba mutane da da'awarsu da sun yi da'awa a ba su, da mutane sun yi da'awar jinenan mutane da dukiyoyinsu, da kawai wani zai ce wane ya kashe min dan uwa, wani zai ce wane motar ga taka tawa ce. Sai manzon Allah ya ce sai dai shaida ta tabbata ga wanda ya yi, ga wanda ya yi ƙara. Kuna fahimta? Rantsuwa ta tabbata ga wa? Kuna fahimta? Ga wanda an kai ƙara. Yaya wannan bayanin yake? Shine in an kai da'awar wani yana da alaka da ƴan ta'adda, to ba zuwa yake ya sheka da gudu ya ɗauko Qur'ani shi rantsuwa ba. Sai mu ce a'a, ranka ya daɗe, yanzu kai yanzu suspect hake. Don haka ba wanda ya ce kai rantsuwa. Waɗanda sun ka ce kana da alaka da ƴan ta'adda su ake nema yanzu su zo su kawo shaida kana da alaka da ƴan ta'adda. In sun ka kasa kawo shaida na kana da alaka da ƴan ta'adda, shikenan sai kotu ta baka rantsuwa ta barantar da kai, su ko a hukunta su don sun yi ma ƙazahi. Amma ku diba yadda mutane sun kamar da Allah kamar abokin wargin su, wai sun yadda Allah ko yana hisabi. Irin wannan rantsuwoyin da kun ga ana yi, tana can ana wargi da ita Zamfara. Tsakanin Magami zuwa Gusau hanyar ta zan kawon makabarta, ana kashe mutane kashi na da gangan. Amma mai girma gwamna, kun san abin da ya dame shi? Symbol da ake sawa Zamfara su sun ka dame kai. In koma ganin symbol in ba na jam'iyya ta ba, kamata yayi ka ce kakka koma ganin dan ta'adda cikin garin Zamfara, ka ba da oda. Amma symbol, menene amfanin symbol tsakaninku da Allah? Symbol mutanen Zamfara ka buƙata. Haka nan shi ma mai girma gwamna ya muna wuru-wuru kuwa banza. Kusa kuwa banza abin kunya. Ina masu cewa gwamnan jiha bai da iko, bai da ƙarhi, bai da dama game da jami'an tsaro? Sai mun kaji gwamna, kun san abin da ya ko yana kira ga jami'an tsaro a kamo mai wanda ya wa Turji waƙa. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba?
Mawaƙin hoda ya daɗe da mutuwa. Yanzu mai girma gwamna yana iya ba da umarni a kamo wanda yawa Turji waƙa, abbe ba da umarni a kamo Turji. Don Allah, wanda yawa Turji waƙa muka son a kamo. Kamata mai girma gwamna ya bushe idanu nai, ya kira jami'an tsaro, in dai har yana iya ba da umarni a kamowa ne, ya ce Bello Turji ka a kwana ba a kawo min shi ga hannu ba, an san inda yake. Wanda ya ce ba a san inda yake ba, mu mun ce mun san wuraren da Turji yake. Ba a tashi kama Turji ba. Turji wata ɗarmun gindi a gare ga manyan Najeriya, muna roƙon Allah ya kare su. Duk wanda adda hannu cikin wannan al'amari, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Saboda haka bala'in da annan yanzu, waɗanda aka zargi yanzu su kasa ana kama mutane. Na faɗa muku a nan cikin birnin Sokoto, nace muku local gamman guda mutane sun ka taro, sun kai abgai, sun kai zanga-zanga, sun ka ce ɗan siyasa wane muna zargin yana da alaka da 'yan ta'adda. Me ya kamata a yi? A kamo su, a nemi shaida su, ku kawo shaida. Kuna fahimta? Amma kusa abin da ya faru, rayukan wasu da sun ka ɓaci, sun kai mai ɓanna, sai ya zama su waɗanda sun kai zanga-zanga yanzu su 'yan ta'adda. Kun ga yanzu magana kare kansu aka yi, ba wai magana cewa su faɗi me yasa suke tuhuma wani ɗan ta'adda na ba. Haka wani basara ke nan birnin Sokoto, an kai zanga-zanga, an ka zo an haka hari gida nai, ana zargi ba hawa wasu mutane na wani wuri ba, balle a ce hasada ta. Mutanen da yake shugabanci sun kai zanga-zanga cewa wallahi yana da alaka da yan ta'adda. Kusa abin da an kai biya an kai ana kama su. Saboda haka ita gwamnatin tarayya kawai abin da ta ɗauka jinin mutane ba komai ba ne, don shi gwamnoni kawai sun kaka dama. Muna roƙon Allah, duk wani gwamna wanda ka rayuwa da jinin mutane, Allah ka kare shi. Allah, wannan kujera ta shugaban ƙasa da ana nema, Allah kakka bashe ta. Allah ka hana kujera ko ta kamsila. Allah, wannan tahiya Allah ka ruguje ta. Wato Allah subhanahu wata'ala, ku kula, duk inda Allah ya siffanta mutane da dabbobi, in ka bi zaka ga jahilai ne. Ku dibi yadda Allah ya siffanta kafirai, ya ce ya alamuna zahira min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Sun san zahiri na rayuwar duniya. Ka cimma babban mutum, kila gwamna na, kila sanata na, kila wani babban mukami gare, in yana baka labarin siyasar duniya sai hankalinka ya tashi. Yace ai America kaza, ai Ingila kaza, ai Faransa kaza, yayi ma bayani. A dawo nan Najeriya, ya ce ma ya san kaza, ya san kaza, amma wallahi sai ka shigo cikin addinin musulunci ka gano jaki na ɗif. Don Allah, mafi yawa ba shi aga shugabanninmu ba. Yanzu duk shugabannin da akwai Najeriya, akwai wanda zaka daga bai san sanda an ka samu incin kai ba. Zai faɗa ma ga lokacin da an ka samu incin kai, ga lokacin da an ka samu kaza. Amma yau a daga ticket na takarar gwamna, ticket na takarar shugaban kasa, a ce sikirimin shine ranka daɗe, tashi faɗa muna wace shekara manzon Allah ya buɗe Haibara, wace shekara ya fatahu Makka. Kuna fahimta? Ya sani? Bai san. Don Allah, yanzu irin shugabannin da aka gare mu ba su ma san sadda manzon Allah ya hijira ba. Tsakaninku da Allah, wanda bai san sadda hijirar manzon Allah fa, musulmi mai hankali kuma shugaba bai san hijirar, to amma ba shi abin takaici ba. Ka samu jahilan gari suna cewa to ai ba wani abu na ba. Wai kun san abin da suka nuhi? Inda speech na ya zo yayi kure da ya kwafsa yayi abin da ba daidai ba, amma tunda hijira bai san sadda annabi ya hijira ba, ba matsala bace. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka, Allah kaka kawo muna jahili. Allah kaka kawo muna jahili. Ya Allah, duk wanda bai san addini ba, Allah ka haramta mai kujerar Najeriya. Allah, duk wanda bai san addini ba, ka haramta mai kujera ko ta kamsila. Abin da ya kamata ku sani cewa Allah maɗaukaki akwai wata halitta da yayi kawai don wutar jahannama. Allah ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsuruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul gafilun. Kadiba yadda Allah ya siffanta wasu kafirai, to duk wani al'ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Allah ce wala qad zara'ana li jahannama, haqiqa mun yi halitta don dai wutar jahannama. Babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin mashahurin tafsiri ne, tafsirin Qur'an al-Azim, ya ce zara'ana bi ma'ana khalaqana, shine ma'ana wala qad zara'ana li jahannama, mun yi halitta don dai wutar jahannama. Kai wallahi da kaga wasu daga cikin ta'addancin da wasu shugabanni kai, ka san kawai su suna rayuwa ne irin ta dabba. Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta game da waɗannan zukatan, hankalinsu hankalin dabbobi na, ba su san komai na lahira ba, duniya sun kanuha. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsuruna biha, suna da idanu amma ba sa ganin gaskiya da idanun. Ka ja hadisi, ka ja aya, kai bayani, ba su ganewa. Abinda ɗaya suke son ka ce constitution ya ce kaza, dokar ƙasa. Manyan arewa galibin su in kun kaji sun ce doka, ba ta Allah suka nuhi ba, a kiyaye doka, ta constitution suka nuhi.
Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya game da kunnuwan. Ka faɗi gaskiya, ka yi bayani filla filla cewa duk wanda ya zalunci al'umma Allah bai barin zalunci kare shi ya kai. Allah ce ulaika kal an'ami, kai irin waɗancan da anka baka siffar su kamar dabbobi ne, balhum adallu, kai sun ma dabbobi bacewa. Allah ce ulaika humul ghafilun, irin waɗancan ka da anka baka labari su ne rafkanannu. Ya Allah ka tsare mu daga rafkana. To amma abin da ya kamata ku sani cewa wannan aikin dole sai mun tashi tsaye da addu'a. Wallahi sai mun tashi tsaye da addu'a, saboda wannan jinin da kun kaga, kun dai ji abin da an kai Katsina, kun ji ta'addancin da an kai, to nan Sakkwato wai ku diba fa abin da zai baku mamaki fa, wai mutanen Katsina wai korafi suka yi. Kun san abin da suka korafi? An zo an kashe DPO, gwamnatin Katsina ta tura tawaga, an zo an yi ta'aziyya, an ɗibi 'yan kuɗi an kai gidan DPO. Sai na ce oi, su zo Sakkwato su gani. Ba muna cewa abin da an haka gidan DPO yayi ba, amma dai su zo Sakkwato su gani. Nan Sakkwato jami'an tsaron da an haka shi, abin da muka roƙo musulmi daga cikin su Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya sa sun huta. Amma wallahi jami'an tsaro a birnin Sakkwato suna fuskantar ƙalubale, matsala irin wadda ba ku tsammani. Yanzu ba yanzu muka magana waɗanga ƙauyukan ana nan ana kashe mutane ba, to ku tambaya muna mai girma gwamna, duk jami'an tsaron da an haka shi babu jami'in tsaro guda da mai girma gwamna ya tura tawaga ko ya zo gidan iyali ne don ya yi musu ta'aziyya. Kusa abin da ya sa shi a wuri ne an kashe banza. An kashe mi unguwar Lalle, wannan motar da kun ka sani wadda adda RPG sama, sojan da asamanta barayi su Turji da sun ka hito, kusa abin da ya faru, ya buga ya buga ta kita shi, wallahi sun ka sa bindiga sun ka halbe shi. A nan unguwar Lalle, mutanen unguwar Lalle suna jina. Mai girma gwamna bai aika ko sisi gida ne ba, bai zo ta'aziyya ba, bai damu da rayuwa ce ba. Wai don Allah jami'an tsaro suna da rayuwa ko ba su da rayuwa? Bai kamata in wani ya ba da rayuwa ce don kare al'umma ba, shi ko a yi ma iyali ne gata? Bai kamata ba. Haka an hakoma Kwatsal, wannan motar dai wadda adda RPG sama, ita ma ya buga ya buga ta kitashi. Don ku gano hatta motocin da aka ba su ɗasu ɗaina kawai ta hika mutuna aka wa jami'an tsaron mu. Shi ma ya buga ya buga, kun san abin da ya faru? Shi ma sun ka halbe shi. Wurin an ka bar kun. To abin da zai baku mamaki, wallahi jami'an tsaron mu in ka diba yanzu abin da muke magana shine kamo waɗanda adda alaka da 'yan ta'adda ko? To jami'an tsaro sun kamo, bayan sun kamo sun taho, akwai wani aiki da za su yi? To jibi kuma wasu 'yan siyasa sun bi sun hidda nasu ya tahiya tai. To yanzu don Allah kuma mi za su yi muna? Babu abin da za su yi muna, saboda suna zuwa su yi, in sun yi sun kamo, in ka gaba ka hita baka da wani abu. Akwai ɗan ta'addar da an haka ma kuɗi an haga ni cikin account ɗin ne, kusa abin da ya faru? Ya soso an kai na kuɗin da a cikin account ɗin ya soso. Don Allah yanzu da waɗanda sun kai ya soso account ɗin ɗan ta'adda da shi ɗan ta'adda wa ɓarawo? Ko akwai ɗan iska, wa babban ɗan iska? Saboda haka abin da muka cewa gwamnatin tarayya in dai da gaske ta kai, to ya kamata in ma ana sa emergency a sa emergency Sakkwato da Zamfara. Saboda mi? Saboda Sakkwato da Zamfara bala'in da aka yi Katsina da Kaduna da Neja da Kebbi, duk mutanen da aka kashewa da kwa Sakkwato aka hita da Zamfara, nan addifa nan ahidi kwata, nan yan ta'adda suke, kuma yan ta'adda sun yi ƙarfi. Wannan zagayen da Turji ya, kun san abin mamaki? Sai da ya hito da manyan bindigogi da aka azawa ɗin nan saman mota guda biyar, bayan mashushuka sun yi guda 200 da abbiye da shi. Yana izza mashushukan ga kowane da bindiga, ya zo ya kai ma ɗan ta'adda ziyara, ya faɗa mai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya koma. Muna nan zaune muna ganin ba komi na ba, sarkin musulmi yana gida ne, gwamnan jihar Sokoto yana gida ne, sanatocin ga na ƙarya duk suna nan. Kusa abin da ya dame su? Wato sai ka rasa wai ina za ka yi. Idan kan mace gwamnatin Sokoto cewa ba ta da nuhin kawo maslaha ga al'umma, in kan mace shi, to kuma in ka koma sai ka ga wallahi su ko ƴan adawa Sokoto gara babu da su. Me yasa nace muku gara babu da su? Saboda kun san abin da yasa? Saboda su ko ba su damu da duk wannan harguwar da muka yi, wallahi ba ita a gaban ƴan adawa Sokoto ba. Saboda har yanzu ƴan adawa Sokoto sun ƙi tunkarar matsalar tsaro. Kun san na faɗa muku da masu gwamnati Sokoto ƴan adawa duk da tsaro aka son a ci zaɓe. Ita gwamnati kun da ta fara yanzu ya kwashi kuɗin mu ya kai Zamfara, ya kwashi kuɗin mu ya kai Kebbi, an kai Kaduna, an kai, Allah ka isan muna gare ka. Duk wani abu da an ka tara jihar Sokoto yanzu jihohi za a rabe mai wurin tuntuɓa, Allah ka tunkuɗe tuntuɓan nan. To in ka ɗauki ita gwamnatin jihar Sokoto da taka son ta yi campaign da matsalar tsaro, Janar Buhari ya gaza, don haka zan kawo tsaro, don Allah wai abin da Bahaushe ka ce maruhin ɗuwan 'yan bori. Wai yanzu wai shi ka cewa wai Janar Buhari, to Janar Buhari ya kasa, kai mi ka yi? Idan gwamna bai iya yin wani abu, mu kalli don Allah Zulum yayi wani abu ko bai yi wani abu ba? Yayi wani abu jiha ce ko bai yi ba? To irin wannan muka son ka zo kai. To in ka waiwaya ka dibi yan adawa Sokoto, kun san abin da suka so su ci zaɓe da shi?
Shine maganganun Malam Musa Lukuwa da maganganun Murtala Bello da su aka son ayi kamfe. Mu mun kai maganganun mu za mu walwale su. Me yasa ake son ayi kamfen da su? Shine a hake kawai mai girma gwamna ya ci amanar mutanen Sokoto, lalle ya ci amanar mutanen Sokoto, bai taimake su ba, lalle bai taimake su ba, ya ƙyale yan gudun hijira, lalle ya ƙyale su, amma ku mi kun kai musu? Sun yi wani abu? Babu abin da sun kai, abin da don shi yanzu haka ma Allah ya izo musu jarabawa, ko bai izo musu jarabawa ba? Abinda aka ce wankin hulla ya kai kasahe, yanzu in an ka ce wanda ko ƙauyen su an ka ce ya ci a bashi gwamnan jiha bai iyawa, ya kawo muku matsala, ana ta nan tanan wai a zauna a yi sulhu da shi. Don Allah ya kamata su waiwaya su gano talakawan na ya kamata su koma su taimaka, Allah ya taimake su ko bai kamata ba? Wallahi wannan jarabawa da Allah ya kawo muku wani ishara ta Allah kai muku, ku gyara da wurwuri. Na faɗa muku duk taron ƴan adawar Sokoto waɗanda adda muƙami, wallahi ba su da amfani ga jihar Sokoto. Na yi muku istisna'in wani mutum ɗan Isa, shi ba ɗan siyasa na ba, ma'aikaci ne federal government. Na faɗa muku abubuwan da yayi, me abubuwan da yayi, saboda ƙa'ida ta adalci duk wanda ya wani abu kai ishara. Abubuwan da ya mutanen da an ka halba gabacin Sokoto, ya cire kuɗi ne ya kai wurare asibitoci cewa a hissan musu bullet, a yi musu aiki. Shekaran jiya mutanen Rara ka faɗa min cewa abin da an kai musu na ta'addanci ya ɗauki taimako ya kai musu. Wannan yana da bambanci da saura ko bai da bambanci? Ba ɗan siyasa ba ne, ana cewa zai yi siyasa, to ko siyasa zai irin su ya kamata su hito. Sai dai labarin da aka ce sanata zai hitowa yayi baya baya, gwamna daidai ya hito, ya hidu waɗanga taron gayyar banza. Kuna fahimta? To abin da ya kamata ku sani cewa haka ita ma PDP. Ai cikin PDP akwai mutane da yawa waɗanda suna taimakon mutane, sai dai ba su adda mukaman ba. Na yi muku ishara kwanan baya da wani da ake kira Murtala ɗan iya. Ba Maniru ɗan iya ba, Murtala ɗan iya adda amfani, ba Maniru ɗan iya ba. Don Allah mun yi ishara mi abin da yayi shine ya ɗibi kuɗi cikin aljihu ne ya sai buhuhuwan haci, buhuhuwan shinkafa, ya kai ina, ya zo ya kai ma 'yan gudun hijira ya taimake su. Irin waɗannan mutanen muka son Allah ya kawo ma jihar Sokoto, amma wallahi duk wanda zai zama daga shi sai mata ne sai ɗiya ne, ku hita batun waɗanda za ku gani suna zage-zage 'yan social media, cin mutuncin manya na, to manya sun ci mutuncin al'umman manzon Allah. Ba haka suke cewa ba? Yanzu don Allah mutanen Sokoto sun wa 'yan adawa duk abin da aka yi ko ba su yi ba? Yanzu mutumin da adda gwamnati sun ka da ƙuri'a 342 su an haka sheku. Kuna fahimta ko ba da ba suna ba? 300 da nawa da 42. Don Allah mutanen Sokoto sun yi ɗiya ko ba su yi ba? Amma don Allah sun saka wa mutanen Sokoto? Wallahi ba su saka wa mutanen Sokoto ba, su taimaki mutanen su ba, ba su taimaki mutanen gari ba, ba su taimaki ƴan gudun hijira ba. Kawai abin da sun ka ɗauka cewa da lokaci yayi, kawai abin da za a ca tun da gwamnatin Buwal yayi muna ta'addanci, ya riƙe kuɗin ƴan gudun hijira, don rashin imanin ya kai miliyan 20 an ka ba mutanen Gwaranyo ya riƙe. An ka ba mutanen Isa da Sabon Birni ƙone su an kai cikin mota, mai girma gwamna ya riƙe naira miliyan 50. Allah ka isan mu waɗannan mutane. Don haka mu abin da muka ca, Sokoto tana cikin tsaka mai wuyar sani. Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kawo mana canji ga gwamnatin Sokoto, canji mai alkhairi. Allah bala'in da can ana wa mutanen Zamfara, Allah ka canza musu wannan gwamnati. Allah gwamnatin Dodo Allah ka birkice ta. Allah ka amshi gwamnati gare su. Kuma ba wani abu ba ne, duk inda kun ga jahilai na jagoranci, kar ku yi gaugawa, ku koma ɗaya gehe. Manzon Allah hadisin Abdullah bin Amr bin al-As ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idza lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin. Haka manzon Allah ya ce Allah baya karɓe ilimi. Kuna fahimta? Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah bai kalbe ilimi, a samu malami ya san Qur'ani ya san hadisi, a cire shi yanzu yanzu a kwashe, gobe ya zama jahili. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, yana amshi ilimi na ta hanyar ɗauke malamai. Duk wani malami na Allah, Allah ya ɗauke shi. Yanzu demokradiyyar Najeriya tsakaninku da Allah ta yi kusan zama kazantatta ko bata zama ba? Ta yi kusan zama kazantatta ko bata zama ba? Don shi ba su da hari ga kowa in ba malaman addini ba. Duk wani malamin addini sun akai tun da girman yan demokuraɗiyya ya faɗi a kasan mai girma, ai malam wane, ai kaza. A'a, malamai su adda saura, kowa an gwada ya gaza. Yanzu malaman addini ɗaya adda saura da kima da mutunci. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idza lam yubqi aliman, me zai faru? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi shugabanni jahilai. A samu mutum a ce shi a gwamnan jiha, amma wallahi bai san mutane guda 10 da Allah ya wa bushara da aljanna ba. Ya san penal court, ya san kaza, ya san kaza, amma mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna bai san su ba. Don shi za ku ga nan Sokoto in yayi magana kamar a wace, to balle Zamfara na amma il.
Su ka shugabanni ce wallahi muna hukin Allah mu ina dada mamari. Shugabanni sun ci mutuncin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda muka roƙo Allah ya kawo mana zaman lahiya. Wannan hali da muke ciki, Allah kana gani da sunayenka da siffofinka, mun yi tawassuli da su. Ya Allah, ga Turji nan ya zama matsala arewacin Najeriya, Allah ka kare Turji. Allah ka halaka Turji. Allah ka halaka masu goyon bayan Turji. Allah, turuzan birni da annan babu wanda za a yi da su, Allah kana da wanda za ka yi da su, ya Allah ka kare su. Kuma yanzu duk wanda ka cewa wai ya za a ce mutum yana nan cikin birni yana taimakon su Turji, ai bai yiwa. To yanzu ga gwamnatin tarayya nan ta ce za ta faɗi sunayen 'yan ta'adda masu taimakon Boko Haram. Su ko su ma shi ma ƙaryata, sai dai abin da muka ce Allah ya saka a sa siyasa. A kwalkwalo ba APC mutum yayi ba ko dan Buhari na in yana ciki a kwalkwalo shi. Mu haka muke so, adalci ga komi. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lahiya. Amma abin da nika so kakkumance da wasiyata, kowa ya sai hitila. Kowa ya sai hitila. Maganar yanzu don Allah ba ku mamaki, yanzu ko 'yan siyasa na nan duk wanga bala'i da aka yi mana su ba rayukan mu ya dame su ba, siyasa ta dame su. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto ba abin da ta hari in ba ya za a yi ta shiga bila ba. Allah ka sa gidan yari za a kai su. Gwamnatin Zamfara ba abin da suka dibi in ba a miƙe tenuwa ba, Allah ka sa gidan yari zaina. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.